Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda a yau za mu fara karanta muku wani sabon labari mai taken Adamsi, wanda Zainab Maman Ihsan ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu domin jin darussan da ke cikin wannan labari. A guje ta fito daga cikin ɗakinta tana ihun neman taimako. Mayafinta ne ya faɗi ya harɗe ƙafarta, wanda hakan ya sa ta faɗi a ƙasa. Fitowa ya daga ɗakin yana ƙwala mata kira. Husna, Husna, tana ganin sa ta rintse idanunta tare da ƙwalla ƙara, ta cusa kanta a tsakanin gwiwarta. Amina ce ta fito daga ɗakinta sakamakon jin ihun da Husna ke yi. Cikin mamaki ta kalle su tare da farta cewa, "Lafiya kuwa? Amaryar da aka kawo da daddaren nan, waɗanda suka kawo ki ma ko awa ɗaya ba su yi da tafiya ba, za ki fito kina ihu? Menene yake faruwa?" Jin muryar Amina ce ya sa Husna ta miƙe da sauri ta nufi bayanta. Ɓuya take yi a bayanta kamar wacce za a kama. "Adams, wai me ke faruwa ne? Na ji ihunta ne, shi yasa na fito cikin tashin hankali don ganin abin da ke faruwa. Amma abin mamaki, sai na gan kuku biyu, akwai abin da kai mata ne?" Girgiza kansa yayi cikin damuwa ya ce, "Ni ma abin da ke bani mamaki kenan. Lokacin da muka shigo da abokina tare da ƙawayenta, bayan an yi siye-siyen baki sun tafi, sai na bi su na raka su. Kuma iyakar ƙofar falon nan kawai na tsaya, suna fita na rufe ƙofar. Dawa ta yanzu nan ina shiga na ga ta kalle ni ta ƙwalla ƙara." Amina ce ta janyo Husna daga gefenta, ta zuba mata idanu tare da cewa, "Husna, me ke damun ki ne?" Kuka kawai take yi mara sauti, idanunta kuwa kamar an buɗe famfon ruwa. Ganin ba ta da niyyar yin magana ne yasa Amina ta kalli Adamsi tare da cewa, ko dai tana da wata lalurar ce? Girgiza kai yayi tare da cewa, bana tunanin akwai wata lalura a tattare da ita. Dan da da akwai, ummanta za ta sanar da ni. Kallon Husna Amina ta yi tare da cewa, "Kin ga dai yanzu dare yayi, ƙarfe 12 saura kwata. Ki je ku kwanta kin ji?" Ba musu ta nufi ɗakinta, yayin da shi kuma ya sunkuya ya ɗauki mayafinta ya bi bayanta suka wuce. Tura ƙofar ɗakin ta yi ta shiga, yana biye da ita a bayanta. Bakin gado ta zauna kanta sunkuye, jin muryarsa ta yi ya kira sunanta a hankali. "Husna," a hankali ta ɗago kai ta kalle shi. Gangar jikinsa ne kawai nasa, amma kansa sam bai yi kama da na mutane ba. Dan ƙaho ne ta gani a kansa, ga fuskarsa buzu-buzu da gashi, idanunsa kuwa jajir. Wani irin ƙara ta kuma saki wanda ya fi na ɗazu. A guje ta ruga, sai ta ci karo da ƙofa kafin ta fita. Amina da ke ƙoƙarin shiga ɗakinta ne ta jiyo ihun Husna, ta dakata tare da juyawa. Idanunta suka sauka akan Husna da ta fito a guje kafin ta ankare har Husna ta rungume ta tana kuka. Cikin mamaki ta ce, "Husna, wai me yake damun ki ne haka? Kina ta ihu, baki ga dare yayi ba? Ko so kike ki tara mana jama'a a daren nan? Dan Allah ki je ki kwanta." Girgiza kai ta yi da cewa, "Wallahi ba zan bi shi ba, tsoro yake bani." "Ban gane tsoro yake baki ba, ba mijinki ba ne?" Shiru ta yi bata sake magana ba. Amina ce ta maida dubanta ga Adamsi da ke tsaye yana kallon su ta ce, "Wai me yake faruwa ne? Ya daga kawo maka amarya yau sai matsaloli ke ta kunno kai tun bayan watsewar jama'a?" "Amina, ba ni da amsar tambayar da kika yi mini, dan nema haka na ganta. Tunda na shiga da ta kalle ni sai ta sanya ihu." Jinjina kai ta yi tare da cewa, ko dai tana da taɓin hankali ne? Girgiza kai yayi tare da cewa, bana tunanin haka, sai dai idan wani abun ne daban. Amma Husna ba ta da kowane taɓin hankali. Amina ce ta janyo hannun Husna suka ƙarasa jikin kujera, zaunar da ita ta yi akan kujera tare da cewa, "Husna, me ke damun ki? Dama kina irin haka ne?" Kai ta girgiza da cewa, bana komai, shine yake canza siffarsa idan muka shiga ɗaki, yake firgita ni. Kallon juna suka yi Adamsi da Amina suna mamakin jin kalamanta, inda ta ci gaba da cewa, "Ke anti bai taɓa canza miki siffarsa ba idan kina tare da shi?" Kai Amina ta girgiza mata ta ce, "Mijina ba wata siffa da yake da shi ko kuma yake canja min. Kawai maybe kina da wata matsala ne ko lalura, shi yasa hakan yake faruwa da ke. To wani irin canja siffa sai ka ce wani aljani?" Da sauri ta kalli Amina tare da cewa, "Eh wallahi anti, ai kamar aljanin haka nake ganin sama." Ta ƙarasa magana tana fashewa da kuka. "Ke kin isa ki ga aljani ido da ido ne?" Amina ta faɗa tana nuna ta da yatsar ta manuniya, inda ta ci gaba da cewa, "Kin ga, ki kwantar da hankalinki, ta yiwu ma mafarki kika yi kike tsorata, idan kuma ba haka ba tabbas kina da ciwon hauka." "Wallahi gaskiya nake faɗa miki fa, ki yarda da magana ta. Ni ba ni da ciwon hauka, lafiya ta ƙalau. Ni da idona na gan shi bayan ya raka abokanansa ya dawo, shine ya fara tsoratar da ni. Amma lokacin da suke nan bai yi min komai ba, ya tsaya a yadda yake. Bayan tafiyarsa ne sai ya fara canja siffa kamar aljani." Adamsi kam zuba mata idanu yana kallonta, ya ma rasa abin da zai faɗa.
Kai tsaye ya koma ɗaki zuciyarsa a cinkushe. Amina ta dinga rarrashin Husna tare da bata haƙuri akan ta tashi ta daure ta bi mijinta. Sai da tabbatar ta ɗan saki jiki sannan ta raka ta har bakin ƙofa, ta tura mata ƙofar ta shiga, sannan ta janyo musu ƙofar ta wuce zuwa nata ɗakin. A hankali cikin tsoron Husna ta ɗago idanunta ta kalli Adamsi, sai ta nufi ƙofar fita a guje, biyo bayan ta yayi shi ma cikin hanzari ya sha gabanta, wanda hakan ya sa ta kalle shi. Tsabar tsorata ya sa ta zube a wajen a ƙasa somammiya. Zama yayi akan ɗaya daga cikin kujerar da ke falon, tare da yin tagumi yana faɗin, "Na shiga uku, na lalace." Ruwa ya ɗauko a firij ya ɓalle murfin robar tare da yayyafa mata a jiki. Ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi tare da sakin kuka. A hankali ya kira sunanta, "Husna." Buɗe idanu ta yi tare da saukewa a kansa. Take ta fashe da kuka tana ja da baya cikin tsoro. Ganin haka ya sa shi miƙewa ya nufi ɗakinsa tare da faɗin, "Tashi ki je ɗakin ki ki kwanta, sai da safe kin ji?" Daga nan bai sake yin wata magana ba. Ɗakinsa ya shiga yana magana shi shi kaɗai. Wai wannan wani irin daren farko ne? A ce ka yi aure, ranar da aka kawo maka mata ta dinga gudunka tana tsoronka kamar ta ga wani dodo? Daren da ya kamata a ce na yi kwanan farin ciki sai gashi na yi kwanan baƙin ciki? Babbar rigarsa ya cire ya nufi banɗaki zuciyarsa cike da sake-sake iri-iri. Ɓangaren Husna kuwa tana ganin ya shiga ɗakinsa sai ta miƙe tsaye, a guje ta nufi ɗakinta, ta shiga ta yi saurin murza mukulli, ta durƙushe a wajen, ta jingina bayanta da ƙofar ta fashe da wani irin kuka mai tsuma zuciya. Kallon agogon bangon da ke ɗakinta ta yi, ganin ƙarfe 1 na dare ya sa ta sakin kuka. Dan ba za ta iya fita a wannan daren ba da ta fita, amma tsoro take ji sosai. Nan ta ci gaba da kukanta ita kaɗai babu mai rarrashinta. Misalin ƙarfe 2:30 na dare ne ta ji bacci ya ci ƙarfinta, duk da cewar ita bata yi niyyar yin bacci ba, amma kuma barci ɓarawo ne. Lokacin da zai sace kama ba za ka sani ba. Tashi ta yi a hankali ta nufi bakin gado ta kwanta. Ko hasken ɗakin bata rage ba, haka ta kwanta domin a tsorace take. Adamsi ma a ɓangarensa bai samu barcin kirki ba, don tun da ya shiga ban ɗaki ya watsa ruwa tare da ɗauro alwala ya fito, jallabiya ya saka sannan ya shimfiɗa sallaya. Sallar nafila ya gabatar raka'a huɗu, ya dinga jera addu'o'i akan wannan matsalar ta tunkaro masa. Ya daɗe yana addu'a kafin ya shafa, sai ƙarfe 2 sannan ya kwanta. Misalin ƙarfe 5 na asuba ya farka, ganin ya kusa makara ne yasa ya nufi banɗaki ya ɗauro alwala. Ya shirin zuwa masallaci inda ya fito don zuwa sallar asuba. Sai da ya tsaya a ƙofar ɗakin Amina ya yi mata knocking don ta farka lokacin sallah ya yi. Jin motsin alamar tashi ne ya sa shi tafiya. Ya tsaya a ƙofar ɗakin Husna da niyyar buga mata ƙofar. Amma tuna cewa za ta iya rikice masa da asubar nan ya sa shi fasawa ya ficewarsa don zuwa masallaci. Sai da gari ya ɗan waye sannan ya dawo gidan. Lokacin ƙarfe 6 saura ne, kai tsaye ɗakin ta ya nufa ya tarar ba ta ciki. Har ban ɗaki ya duba amma ba ta ciki. Fita ya yi zuwa ɗakin Amina, tambayar ta yayi ina Husna, ta ce tun jiya ban sake ganin ta ba amma bari na duba. Ta yi maganar tana nufar hanyar kicin, sai da ta duba ko ina ta tabbatar ba ta nan. Sannan ta zo ta faɗa masa cewar ai gaba ɗaya ba ta gidan. Kafin ta ƙarasa maganar ya nufi ɗakinsa, nan da nan ya fito da makullin motarsa, hanyar fita ya nufa. Tun kafin ya shiga motar ya ce wa mai gadi ya buɗe masa gate ɗin. A guje Adamsi ya fita da motar daga gidan, ya ɗauki hanyar fita daga layin. Kai tsaye gidan su Husna ya nufa. A ƙofar gidan ya yi fakin inda ya samu mahaifinta zaune a ƙofar gidan wanda ya kara rediyo a kunnensa yana sauraron labaran BBC. Fitowa ya yi ya durƙusa har ƙasa ya gaida shi. Ya amsa masa cikin sakin fuska tare da tambayarsa iyali. Shiru ya yi ya kasa magana don ya lura kamar mahaifin Husna bai san bata gidansa ba. Tunani ya fara yi, idan bata gidan iyayenta to ina ta tafi? Me zai ce da iyayenta idan ba a san inda ta tafi ba? Tunanin yadda zai ɓullo wa lamarin yake yi idan ya sanar da iyayenta cewa amaryar da aka kai masa jiya da daddare ta gudu. Me za su ɗauke shi? Ba za su taɓa yarda da shi ba, sai dai su ce ya fito musu da ɗiyarsu. Bai gama tunanin mafita ba ya ji muryar Abban Husna na cewa, "Adam, lafiya kuwa ko akwai wata damuwa ce?" Kafin ya yi magana ne wata yarinya 'yar kimanin shekaru 7 ta fito daga gidan. Kallon su ta yi tare da cewa, "Abba, wai an ce na duba ko ka dawo." "Eh, yanzun nan na dawo, me ke faruwa?" "Anty Husna ce ta dawo daga gidan mijinta tana kuka." Abba ne ya kalli Adamsi da sauri cike da mamaki ya ce, "Adam, me ke faruwa ne? Me yasa ta dawo da sassafe? Ni ban ma san ta dawo ba. Dan tunda muka dawo sallar asubahi na tafi raka wasu baƙin da za su koma a yau." Shiru Adamsi ya yi tare da cewa, "Abba, tunda aka kai Husna gidana masu kai amarya suka watse, abokaina suka rako ni aka yi siyan baki na tafi raka su. To wallahi tunda na dawo take guduna, ko minti ɗaya ba mu yi tare da ita ba sai guduna take yi tana kuka wai tsoro nake bata. A taƙaice dai ban samu nutsuwa ba har sai tsakar dare da na tafi ɗakina na barta. Bayan na dawo daga masallaci da safe na shiga ɗakin uwar gidana muka gaisa. Bayan nan sai na nufi ɗakin Husna don duba lafiyarta. Ashe sammakon barin gidan ta yi.
Shiru Abban Husna ya yi tare da cewa, "Ka jira ni ina zuwa." Daga nan ya tashi ya nufi cikin gida, inda duk ya same su sun sanya Husna a gaba suna tambayar ta ko lafiya, amma babu wanda ta yi wa magana sai kuka take yi. Don har yau gidan akwai sauran jama'a waɗanda suka zo biki daga garuruwan da ke nesa ba su koma ba. Don haka hankalin mutane ya tashi ganin amaryar da aka kai jiya da daddare ta dawo gida yau da safe. Gyaran murya Abba yayi, wanda hakan yasa duk suka ja da baya suka bashi waje. Kallon ta yayi ya ce, "Husna." Dago kai ta yi tare da kallon mahaifin nata ya ce, "Menene ya kawo ki gidan nan bayan jiya aka ɗaura miki aure aka kai ki gidan mijinki, sannan da izinin mijinki kika taho gida?" Fashewa da kuka ta yi tare da cewa, "Abba, wallahi ba zan iya zama da shi ba, tsoronsa nake ji wallahi jiya fa." Tsawar da ya daka mata ne yasa ta yi shiru. "Tashi ki koma ki bi mijinki, gashi can a ƙofar gida yana jiran ki. Kuma wallahi idan na ji labarin kin aikata wani abin da zai ɓata wa mijinki, sai na yi mummunar ɓata miki rai." Tana kuka ta tashi ta tafi. Su jama'ar gidan a tunaninsu jin ta ce ba za ta iya zama da shi ba tsoronsa take yi, yasa suka fara tunanin ko mijinta ne ya kasance da ita, shi yasa ta tsorata ta gudu. Tana kuka ta miƙe ta nufi hanyar fita don ta san bata isa ta ja da maganar mahaifinta ba. A ƙofar gida ta same shi zaune a kan tabarma, yayin da shi kuma Abban na biye da ita a baya. Kin girmamawa ya ce, "Abba, na gode sosai, Allah ya ƙara girma." Kallonsa ya yi tare da cewa, "Amin ya Allah, ga ta nan a ƙara haƙuri da ita, ka san yarinya ce." Dubansa ya maida ga Husna ya ce, "Ke kuma kar na sake ganin ƙafarki a gidan nan har sai da izinin mijinki. Idan ko ba haka ba, kin san abin da zai biyo baya. Kin fi kowa sanin wane ne ni. Saboda haka ki bi mijinki ki zauna lafiya da abokiyar zamanki, kada in ji wata matsala daga gare ki." Kallon Adamsu ya yi tare da cewa, "Tashi ku tafi, Allah ya ba ku zaman lafiya." Amsawa ya yi da amin tare da yi wa Abban godiya, daga nan ya miƙe ya nufi hanyar motarsa ya shiga. Har ya shiga ya zauna amma Husna bata tashi ba, tsawa Abba ya daka mata, wanda hakan ya sa ta tashi da sauri ta nufi motar. Buɗe mata yayi ta shiga ta zauna tare da ɗaura kanta akan cinyarta tana mai ci gaba da rera kuka. A hanya haka ya dinga rarrashin ta don ta yi shiru ta daina kukan, amma bata daina ba. Don haka dole ya haƙura ya ƙyale ta. Ƙofar gidansa ya tsaida motar tare da danna hon, mai gadi ya wangale masa ƙofar ya shiga. Ɗago kanta ta yi jin ya tsaida motar ya kuma yi shiru bai ce mata komai ba. Hakan ne yasa ta ɗaga kanta don ta ga ina suke. Kallon gidan ta yi, hakan ya tabbatar mata da cewa sun iso. Juyawa ta yi ta kalle shi. Abin mamaki sai ta sake ganin wannan fuskar mai bata tsoro da firgita ya bayyana akan fuskar Adamsi. Ƙara ta saki tare da ficewa daga motar a guje. Cikin gidan ta shiga inda ta faɗa ɗakin Amina, yayin da ita kuma Aminar ta yi wanka ta gama saka kaya kenan. Sai Husna ta shigo cikin ɗakin a guje. Amina ita ma tsoro ne ya kama ta, cikin tashin hankali ta ce, "Lafiya, me ke faruwa ne?" Kafin ta yi magana sai ga Adamsi ya turo ƙofar ya shigo. Kallon Husna ya yi tare da cewa, "Wai me ke damun ki ne?" Ido ta zuba masa tana kallon sa ba tare ta yi magana ba kuma bata tsorata ba. "Na ce miki me ke damun ki?" Ta ce, "Babu komai." "To me yasa kike guduna? Kar fa ki mance auren soyayya muka yi ba na haɗi ba. Ki kwantar da hankalinki mu zauna lafiya, kin ji ko?" Kai ta jinjina masa alamar to, daga nan ya ja hannunta suka wuce zuwa ɗakinta. Suna shiga sai gashi ta kalle shi ta yi wani ihun, a guje ta fice daga ɗakin. Haka zaman nasu ya ci gaba da kasancewa. Abin na Husna mamaki yake bawa Adamsi. Idan shi da ita suka keɓance to abin sai addu'a, don ta dinga ihu tana guduwa kenan. Wannan dalili ne yasa Adamsi ya kai Husna a duba kwakwalwarta, inda aka tabbatar masa da cewa kwakwalwarta lafiya ƙalau take, babu wani abin da ke damunta. Daga nan sai ya fara tunanin ba ta son sa ne. Dan idan baya gidan za ta zauna ita da Amina su yi ta hira, amma idan har da shi ne ma ba ta yarda su keɓe. Haka idan har da Amina ne za su zauna har da shi su yi hira, amma shi da ita ba ta yarda su keɓe. Idan ya shiga ɗakinta tun kafin ma ya shiga zai ji ta datse ƙofar. Ba ta ma bari su haɗu da shi. Da abin ya ishe shi ne ya tafi ya kai ƙara gidansu, inda ummanta ta zo har gida ta yi mata duka kamar yadda Abba ya umarce ta. Duk da wannan abin da aka yi mata babu abin da ya ragu ko ya canja. Haka suka ci gaba da zama har wata rana da Adamu ya gaji ko minti ɗaya bata taɓa zama da shi ba, don haka ya sawwaƙe mata ya yi mata saki ɗaya. Murna a wajen Husna ba a magana. Zama yayi yana nazarin shin wace macen zai aura, don gaskiya ba zai iya haƙura da zancen ƙarin auren nan ba, don yana buƙatar haihuwa a rayuwarsa. Ba shi da burin da ya wuce ya ga yaransa. Gashi ya auri har mata biyu, amma ba su taɓa yarda ya kasance da su ba. Ga uwar gidansa Amina tana da matsala, likitoci sun tabbatar masa da cewa ba za ta taɓa haihuwa ba. Gashi burinsa a duniya bai wuce ya ga yaransa ba.
Kasancewarsa mutum mai matuƙar son 'ya'ya, hakan ya sa ya fara tunanin ƙara wani auren. Wata rana ya je wurin abokinsa Sadiq a wata unguwa, inda ya ga wata 'yar unguwar sanye take da hijabi za ta koma gida bayan an tashe su daga Islamiyya. Nan Adamsi ya ganta ya nuna wa Sadiq yana son ta. Sadiq ya yi masa jagora zuwa gidan su Fauziya don su fahimci juna. Cikin ikon Allah kuwa ta amince da Adamsi don ta ga tabbas ya haɗu ta ko'ina, ba macen da zai ce yana son ta ta ce a'a. Nan da nan soyayya ya kulli tsakanin Adamsi da Fauziya. Har wata rana ya nemi ta shirya ya kai ta gida ta gaida ummansa. Dan sun yi magana da umman akan Fauziya, ya ce zai kai ta su gaisa. Bayan ya gama shiri cikin manyan kayansa, ya sanya hula, ya fesa turare, takalminsa ya saka tare da ɗaukar wayarsa ya fito zuwa falo. Amina na zaune a falo, idanunta na kan wayarta. Kamshin turarensa ta ji ya sa ta ɗago da kai tana kallonsa. Murmushi ya yi tare da zama a gefenta. Hannunsa ya riƙo cikin nata tare da cewa, "Zan ɗan fita ne." "Fita kuma? Na ga yau weekend ne. Baka zuwa ko ina fa." "To idan kuma fitar ta kama yaya za a yi? Wannan irin kwalliya haka sai ka ce wani ango." Dariya ya yi tare da cewa, "Ai angon ne." Da sauri ta sake kallonsa. "Angon wace ce?" Ya ce, "Angon ki mana." Dariya ta yi tare da cewa, "Faɗa min gaskiya, ko dai kanwa kake shirin sake kawo min ne tunda Husna ta guje mu?" Shiru yayi yana nazari, wayarsa ta soma ƙara, dubawa ya ga Fauziyya ce take kiransa, sai ya juya ya kalli Amina don ya ga ko ta lura da mai kiran wayar tasa. Ita kuma ta lura, ta ga sunan wace ce ta kira, amma sai ta yi saurin ɗauke kanta don ta gani zai kalle ta ko ba zai kalle ta ba. Ganin ba wayar take kallo ba, idanunta na kan wayarta, ya sa shi tunanin bata gani ba. Bai ɗaga kiran ba har wayar ta tsinke aka sake kiransa a karo na biyu, kuma duk Fauziyya ce. Nan ma bai ɗaga ba sai ya saka wayar a silent. "Ba kiran wayar ka ake yi ba ne?" Fauziya ta faɗa tana kallon sa, ya ce, "Kiran ba mai muhimmanci ba ne shi yasa." Murmushi ta yi tare da mai da hankalinta kan wayarta. Text message ne ya shigo wayar, dubawa ya ga Fauziya ce take cewa, "Na gama shiryawa, kai nake jira." Amsa ya mayar mata da cewa, "Okay, gani nan zuwa." Daga nan sai ya kalli Amina da dukkan abin da yake yi akan idonta ne. Ya ce, "Ni zan fita." Ta ce, "To shikenan mijina, mu je na raka ka ko?" Tashi suka yi hannunsu sarƙe cikin na juna, inda ta raka shi har bakin motarsa, sannan ta koma ciki. Hon ya yi, mai gadi ya wangale masa gate ya fita da motar. Har ya fara tafiya ya sami gefen hanya ya yi parking, inda ya lalubo lambar Fauziya ya danna mata kira. Bugu biyu ta ɗaga tare da yin sallama, sai da ya amsa mata sannan ta ce, "Ina ta kiran wayarka baka ɗagawa, fatan dai lafiya." Ya ce, "Lafiya ƙalau, ina gaban madam ne, shi yasa ban ɗaga kiran naki ba." Shiru ta yi tana nazari kafin ta ce, "Wace madam ɗin kenan?" "Matata mana." "Ok, dama dan kana tare da ita ne baka ɗauki wayata ba? Ko kuma wayar kowa ne baka ɗauka idan kana tare da ita?" "A'a, naki ne kawai bana ɗauka a gabanta don gudun ɓacin ranta." Cikin baƙin ciki Fauziya ta katse kiran wayar, ajiye wayar yayi tare da motar ya ɗauki hanyar gidansu Fauziya. Ƙofar gidansu ya yi fakin tare da ɗaukar wayar ya sake kiranta, sai da ya kira sau uku kafin ta ɗauka tare da yin sallama. Sai ta amsa masa sallamar ta ce, "Ka iso ne?" "Eh, ina ƙofar gidanku yanzu haka." "Ok, ga nan fitowa." Daga nan ta katse kiran wayar tare da ɗaukar hijabinta ta saka, ta ɗauki handbag ɗinta ta fito. Mama ta samu a tsakar gida tana zaune akan tabarma tana sauraron rediyo. Durƙusawa ta yi a gabanta tare da cewa, "Mama, sai mun dawo." Jinjina kai mama ta yi ta ce, "To a dawo lafiya, don Allah Fauziya kada ki daɗe, ki dawo da wuri." To ta amsa mata da shi sannan ta fita zuwa waje. A motarsa ta same shi zaune yana jiranta. Buɗe murfin motar ta yi tare da yin sallama ta shiga. Amsa mata sallamar ya yi tare da cewa, "Gimbiya, kin fito?" Taɓe baki ta yi tare da cewa, "Gimbiya ba ka baro ta a gida ba?" "Eh, ai ke ma gimbiya ce." Ta ce, "Adamsi kenan. Wallahi da na san kai mijinta ce ne da ban amince da kai ba. Da na san cewa tsoron matarka kake ji da ban amince da aurenka ba. Ko yanzu ma ban makara ba, dan kan ba zan iya auren mijin da matarsa tafi ƙarfinsa ba." Dariya yayi ya ce, "Wai duk wannan maganar ta mecece? Na kira ka a waya mana baka ɗauka ba saboda kana gaban matarka. Wato ba za ka ɗauki waya a gabanta ba ko saboda kai mijinta ce ne. To gaskiya ba zan iya ba, dan kada na aure ka a ce kana tsoron matarka. Yaushe za ka iya adalci a tsakaninmu kenan har ka sauke haƙƙoƙina da ke kanka?" Ya ce, "Fauziya kenan, ni ba irin wannan tsoron nake mata ba. Ina dai girmama ta ne don gani nake yin idan na yi waya a gabanta kamar cin fuska ne. Na san kuma hakan ba zai mata daɗi ba shi yasa. Ina girmama ta sosai, kuma Buba irin mazan nan ba ne waɗanda suke juyawa mace baya ko su wulaƙanta ta saboda amarya ba. Ko ke na aura abin da zan miki kenan." Murmushi ta yi tare da cewa, "Shikenan, na fahimce ka." Shi ma murmushin yayi yana tada motar suka bar ƙofar gidan kai tsaye suka nufi gidan ummansa. Da sallama suka shiga falon Umma. Tana zaune akan kujera tana kallon TV inda ta kamo tashar Africa TV. Tana kallon wa'azin Sheikh Jabir Sani Mai Hula. Sallamar da ta ji ne yasa ta kalli bakin ƙofar shigowa ta ce, Barka da zuwan ku, sannun ku da zuwa. Ƙarasawa suka yi suka zauna a saman kafet. Cikin girmamawa Fauziya ta ce, "Ina wuni Umma?" "Lafiya ƙalau ‘'yata, kuna lafiya?" "Lafiya ƙalau Umma." "Ya su maman naku, duk suna lafiya?" "Duk suna lafiya Umma." "To masha Allah." Adamsi ma ya gaishe ta, ta amsa masa cikin jin daɗin da ya kasa ɓoyuwa a zuciyarta, tare da tambayarsa Amina, ya amsa tana lafiya. Mai aikin ta Sauri ta kwala wa kira, bayan ta zo ta umarce ta ta kawo musu da abin sha. Nan Saude ta cika gaban Fauziya da kayan ciye-ciye da abin sha. Ita dai Fauziya da ƙyar ta iya shan ruwa. Nan dai Umma ta dinga janta da hira, daga A sai a'a take amsawa. Har suka tashi tafiya, Umma ta haɗa mata kayan turarruka ta bawa Adamsi ta ce, "Babana, ga wannan sai ka bata ko?" "To Umma, an gode sosai," tana godiya. Lokacin ma duk Fauziya ta fita tana jiran fitowarsa. Bayan ya fito ne suka shiga mota, ya tada motar tare da yin hon. Mai gadi ya buɗe musu suka fita. Sai da ya biya wani supermarket ya yi mata siyayyar kayayyaki tun daga kan kayan ciye-ciye da maƙulashe har zuwa kayan kwalliya. A mota ya same ta saboda ya ce ta zo su shiga, ta ce ba za ta je ba, don haka ya shiga shi kaɗai ya mata siyayyar ya dawo. Manyan ledoji ne guda biyu ya zuba su a bayan motar, sannan ya shiga ya tada motar. Sai da suka fara tafiya ne ya kalle ta ya ce, "Me yasa baki shiga ba? Kika sani ko akwai abin da zaki so a ciki?" Kai ta girgiza tare da cewa, "Kada ka wahalar da kanka, bana buƙatar komai." Daga nan bata sake magana ba, ganin tana kallon lokaci yasa ya ce, "Wai saurin me kike yi ne?" "Lokacin Islamiyya nake dubawa. Bana so na makara ne gaskiya, don saura minti 10." Daga nan bata sake yin magana ba har suka ƙarasa ƙofar gidansu. Ganin tana ƙoƙarin fita ne yasa ya ce, "To ai ga saƙon Umma baki karɓa ba." Sun koyar da kanta ta yi. Ɗauko saƙon Umman ya yi da kuma ɗaya daga cikin ledojin da ya shigo da su, sannan ya sanya kuɗi 100,000 a cikin ledar. Ya miƙa mata tare da cewa, "Gashi." Ganin ƙarin leda ya sa ta ce, "Wannan kayan sun yi yawa ai." Ya ce, "To ki rabar mana idan sun yi miki yawa." Godiya ta yi tare da karɓar ledojin ta fita, shi kuma ya ja motarsa ya bar wajen. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.